A yanzu haka, sakamakon dai maganganu da ake ci gaba da yi da ta ko ta ina daga kowane ɓangare a kan fatawar da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya ba wasu mutane da suke zaune a ƙasashen waje na maganar za su iya yin aure na wani ɗan lokaci, tunda idan buƙatar hakan ta taso ba yacce suka iya da su afka zina, za su iya yin wannan aure da sauransu, wanda wannan magana ta yamutsa hazo har zuwa yanzu ake ci gaba da ɗauki ba daɗi, ake ci gaba da maganganu ta ɓangaren Wahabiyya suna yi, ta wani ɓangaren ta ɓangaren 'yan ɗariƙa suna yi. Yanzu haka shahararren malamin addinin Musulunci ɗan kuma ɗa ga babban malamin addinin Musulunci kuma kalifan Tijjaniya, wato marigayi Sheikh Isiyaka Rabi'u, wato Dr. Rabi'u, Dr. Yusuf Rabi'u Sheikh Isiyaka Rabi'u, ya fito ya magantu, ya yi wani gagarumin bayani akan na tsokaci akan wannan ƙadiyya, inda ya tabbatar da gaskiyar lamari abin da yake faruwa akan wannan ƙadiyya. Insha Allahu yanzu ku biyo mu a wannan tasha ta Albarka TV don jin cikakken bayanin shehin malamin.
Sheka Professor Makari ya faɗi cewa idan mutum ya tafiya ko ta larura ta same shi da rashin kusa da iyalinsa, zai iya yin aure na wata 4 zuwa wata 6, wato wanda ya kira shi da azzawajul mu'aqqat, ko aure na wani lokaci, wanda bayan auren zai saki wannan matar, wanda waɗansu mutane da yawa suke ganin wani abin kuskure ne, ba daidai bane ba a cikin addinin Musulunci, saboda ya kama da auren mutu'a. To wannan ba auren mutu'a bane ba, kuma yana da asali a cikin addini, kuma hasili ma shine a fatawar da Sheikh bin Baz ya bayar a Saudiya, kuma shine da fatawa ta Allajnatu Da'ima, wato kwamiti mai zaman kansa na yau da kullum a Saudiya, suka ba da wannan fatawa. Amma su ba su sa kiransa azzawaju mu'aqqat, abinda suke kanta azzawaju bi niyyati talaq, aure da niyyar saki, wanda duk wanda ke zama a Saudiya a cikin ƙasar Laraba zai gaya maka, duk ɗan Saudiya da ke tafiya America ko Ingila ko ƙasashen waje karatu, ana gaya masa maimakon ya zai zina, idan ya je ya samu wanda zai aura, idan ya gama karatu ya sake ta. Wannan abu ne wanda ya yaɗu a ƙasashen Laraba, sunansa azzawaju bi niyyati talaq, ba sa ce masa azzawaju mu'aqqat saboda kada ya kama da mutu'a. Shi bambancin wannan aure da mutu'a shine, shi auren mutu'a ana sa lokaci, amma wannan a zuciyarka yake, baka faɗa ba. Abu na biyu kuma, shi auren mutu'a kai ka san na lokaci ne, mata ta san na lokaci ne. Wannan kai kaɗai ka sani, bata sani ba. Kuma wannan saboda mutum ya gujewa faɗawa cikin zan shi yasa ke wannan aure, ko ka ce azwajul mu'aqqat, ko kuma ka ce masa azzawaju bi niyyati talaq kamar yadda ake kiransa a ƙasashen Laraba. Kuma hasali ma shine fatuwar Sheikh bin Baz har yanzu, shine kuma fatawar Allajnatu Da'ima ta Saudiya, kuma duk ƙasashen Laraba suna kan wannan ra'ayi.
Sheikh Dr. Yusuf Sheikh Isiyaka Rabi'u kenan aka saurara a yayin da ya fito ya yi bayani cikakke akan halaccin wannan bayani na Profesa Ibrahim Ahmad Maqari da ya yi, wanda aka samu mutane daban-daban daga kowane ɓangare, ko in ce malamai daban-daban ta kowane ɓangare, suna tofa albarkacin bakin su, wacce su kuma suna suka shi Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, suna ganin cewa wannan fatawa ya gurguwar fatawa ce, bata halatta ba, bai kamata ya ba da wannan fatawa ba, babu ita a Musulunci. Sai suna ganin cewa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, wasu ma suna ganin cewa Profesa Ibrahim Ahmad Maqari kai tsaye ya halatta auren mutu'a ne, wanda kuma an ji yacca Dr. Yusuf ya yi ƙarin haske akan wannan. To Allah ya tabbatar mana, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya, amin. Ga wanda suka yi sababbin zuwa tashar nan tamu ta Albarka TV, ko kuma wa'anda ma ba yanzu suka zo ba, ba yanzu suka fara shigowa ba, kuma ba su yi mana subscribe ba, da Allah ku yi ƙoƙari ku daure ku danna mana subscribe, saboda wannan tasha sabuwar tasha ce, muna so ta yaɗu ko ina, kuma mu ci gaba da kawo muku abubuwa, programs daban-daban masu matuƙar muhimmanci wanda zai amfanar da al'umma. Insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha don cimma wannan buri na kawo abubuwan da zai amfanar da al'umma gaba ɗaya. Sai mun ji daga gare ku, sai mun ji daga gare ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.